Na gaba shine nan kalamana. Idan kalli harafan kalamana, za ga kafin ne da lamun da mimun da kuma nunun. To kaga kafin tana ɗaukar adadi 20, sannan lamun tana ɗaukar adadi 30, sannan mimun tana ɗaukar. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi, ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. A insha Allah, kamar yadda muka saba, muna kawo sirrika da karatuka na hisabi a wannan gida. Insha Allah yau ma mun zo da wani karatu na musamman wanda zai taimaka mai yan uwa sosai insha Allah. A wannan karatu mun masa laƙabi da shine a adadin harfa, ma'ana adadin harfan ma'ana Arabic domin masu yin istihara. Ma'ana idan muka ce adadi a taƙaice shine kowane harafi mai adadinsa, saboda idan ka rubuta sunan mutum dole ka gane mai adadinsa domin ka fitar da adadin sunan, ka iya fitar da burji ko ka fitar da wani bayani na istihara daban insha Allah. A da yarda Ubangiji insha Allah za mu bayani wa'annan harfa yanzu a matakin farko kenan insha Allah. A matakin farko idan muka kalli harfan hisabi, dukkan malaman hisabi sun sani dukkan wanda ya fara karatun hisabi a matakin farko dole da wa'innan harfa ke farawa. Saboda haka su ne za mu fara bayanin su. Idan muka bayanin waɗannan harfa, to daga baya insha Allah za mu zo mu kawo a huruf hijaiyya gabaki ɗayan su, wato harfan larabci gaba ɗayan su. Idan muka kawo su, to za mu sa kowanne number da yake ɗauka saboda a samu sauƙin gane sunayen. Amma wannan za mu yi shi ne a taƙaice insha Allah, wanda dukkan malaman hisabi sun sani farkon abin da ake buƙatar mutum ya sani a karatun hisabi shine nan waɗannan lissafi suna yi kiransu abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, sa'afara, ƙarasata, cakaza, ma'ana ko sakata da gasha. A insha Allah wa'innan su ne nan abubuwan da ake ma'ana ake ganewa a farko kuma ake fara ake so a farko a karatun hisabi. Saboda haka mun sanar da yan uwa insha Allah za mu sanar da yan uwa wannan da ruwa Ubangiji su ma sai su amfani da shi kuma a gane, saboda yawancin wasu suna son su yi istihara su gane adadin sunaye amma ba sa iya gane saboda suna na sa rubuta da larabci ne, ba sa wasu ma asali ba sa iya gane rubuta da ake rubuta sunayen. To insha Allah mun koyar a baya kamar yadda aka sani, mun koyar a baya yadda ake rubuta sunayen mutane kaɗan daga ciki, amma insha Allah za mu ƙara kawo ma misalai nan gaba da yardar Ubangiji insha Allah. Haka mutum zai iya rubuta sunansa da larabci, ko na budurwarsa ne, ko na matarsa ne, ko na mahaifiyarsa ne, sannan sai ya zo ya fitar da adadin wayannan sunayen insha Allah. A za mu bayanin su dalla dalla insha Allah. Yanzu wannan mu ɗauki shi a matakin farko da yardar Ubangiji insha Allah, sai a gane za mu fara bayanin su insha Allah, sai a gane ko saboda gaba, saboda in ka tan istihara da sauransu. Amma insha Allah ba tare da daɗewa ba, bayan mun kawo ina na larabci za mu kawo na harafan boko. Idan mutum ma ma'ana bai iya rubuta sunan da larabci ba, to koda da boko ne idan ya rubuta, to za mu faɗa masa adadin kowanne harafi na boko insha Allah, sai ya istihara ta hanyar haka insha Allah. Saboda an samu sauƙi sosai, an samu ci gaba, ilimi ya yawaita yanzu. Dole in ka san wani ilimin, to ba dole sai ka san wani ba sannan zaka yi wani abu insha Allah. Duka wanda ka sani da shi zaka yi aiki da yardar Ubangiji. Wannan shine bayani a bisa wannan insha Allah. Kuma kalla abajada za mu ga cewa harafin alifin ne, ba'un da jimin da kuma dalun. To kaga harafin alifin yana ɗaukar ɗaya ne, sannan harafin ba'un yana ɗaukar biyu ne, sai harafin jimin yana ɗaukar uku ne, sai harafin dalun yana ɗaukar huɗu ne. To insha Allah wannan kenan. Harafin hawaza, harafin hawaza kaga idan ka duba za ga ha'un ne da wawun da kuma zayyun. Kaga za ka ɗauki ha'un tana da adadi 5, sannan wawun tana da adadi 6, sannan za'un tana da adadi 7. To insha Allah wannan kenan. Sannan sai na shine haɗaya. Haɗaya idan ka duba harafin haɗaya za ga cewa ha'un ne da da'un da kuma ya'un. Idan ka ɗauki ha'un harafinta 8 ne, in ka ɗauki da'un harafinta 9 ne, idan ka ɗauki ya'un harafinta 10 ne. Insha Allah wannan kenan. Sannan shine nan kalamana. Idan ka kalli harafin kalamana za ga kafin ne da lamun da mimun da kuma nunun. To kaga kafin tana ɗaukar adadi 20, sannan lamun tana ɗaukar adadi 30, sannan mimun tana ɗaukar adadi 40, sai nunun tana ɗaukar adadi 50. Sannan sai sa'afara.
Safara, idan ka duba kalma safara tana ɗauke da harfan sadun, ainun, fa'un da kuma dadun. Kaga idan ka ɗauki adadin, ma'ana harafin sadun tana ɗauke da adadin 60 ne. Idan ka ɗauki adadin ainun tana ɗauke da harafin, ma'ana adadin 70 ne. Idan ka ɗauki harafin fa'un tana ɗauke da adadin 80 ne. Idan ka ɗauki harafin dadun tana ɗauke da harafin 90 ne. To insha Allah wannan kenan. Shine nan a ƙarasata. Idan ka kalli harfan ƙarasata za ka ga cewa akwai kafun, akwai ra'un, akwai sinun, akwai ta'un. To idan ka kalli za ga ƙa tana ɗauke da harafin 100 ne, sannan ra tana ɗauke da harafin 200 ne, sannan sa tana ɗauke da harafin 300 ne, sannan ta tana ɗauke da harafin 400 ne. To insha Allah wannan kenan. Shine nan sakaza. To shi kuma sakaza idan ka duba harafin sa zaka cewa akwai sa'un ne, sannan akwai ha'un, sannan akwai zalun. Idan kalle su za ga cewa sa'un tana da harafi 500 ne, sannan ha'un tana da harafi 600 ne, sannan za'un tana da adadin harafi ma'ana 700 ne. Sannan ma'ana shine na gaba zagasha, shine na gaba. Za ga cewa idan ka ɗauki za'un tana ɗauke da harafin ma'ana 800 ne, sannan gainun ma'ana tana ɗauke da harafin 900 ne, sannan shine tana ɗauke da adadin 1000 ne. To insha Allah ina su ne nan a lissafin a gurguje insha Allah muku kuma da yarda Ubangiji wannan shine matakin farko, kuma za mu kawo matakai da yawa akan yadda za a kware a gane yadda za a fitar da ina adadi wannan kuma insha Allah. Sannan a karatu na gaba za mu kawo bambance-bambancen su, saboda wayannan harufan akwai bambance-bambancen lissafai da yake a duniya. Akwai wanda suke a yammacin duniya, akwai harafin da suke ɗan bambanci kusan guda shida ne wajen adadi, akwai kuma wanda suke a gabashin duniya su ma suna da wayannan bambancin harfan. Insha Allah duka za mu yi wayannan bayanai a nan gaba da yardar Ubangiji insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Al-Musawi nake muku bayani a wannan gida. Duka abin da muke daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Yan wayan da ga mun kuskure wurin sanar da mu domin mu ƙoƙarin mu gyara, don har kullum dan adam ajizi ne insha Allah. Za ku iya samu na number waya ku kira ko kuma ku magana ta WhatsApp a 091 69 020915 insha Allah. Za ku iya kira kuma ku magana ta WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.